Yanzu abin da ya faɗa, ya ce in ba musulmi ba wa ake ma wannan wulakanci yanzu a duniya? Ya ce addini guda ɗaya ne, musulmi duk musulmi ne, mu sau junanmu, mu haɗa kanmu. To wannan shine, in muka haɗa kanmu za mu yi ƙarhi. Hadisi wanda na kawo muku kullum a nan ina maimaita shi, na yanda al'umman nan za ta rabu kuma yanda kafirai za su mamaye su da sauransu, duka na kawo muku su, na yi bayani a game da su. Hadisi ne na manzan Allah, dole ne kuma sai hakan ta kasance. To ka san wancan hadisin, ka san wannan abin sai ya faru. To amma menene Allah ya ce? Allah ya ce ku haɗa kanku, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. A ku haɗa kanku, ku yi riko da igiyar Allah, ita ce Alqur'ani, shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To kenan rahama ta Ubangiji ba za ta faru, ba za ta samu ba ga musulmi sai sun haɗa kansu. Différence za a same ta, ba za a rasa ta ba. To amma samun différence ba shi ba zai sa kuma a yaƙi juna, a riƙa gaba da juna, wanda Allah ya haramta gabal ta musulmi. To amma wannan aya ce dole sai ta tabbata a bisa kan mutane, amma kai ka riga ka fahimta, to sai kai kaka shiga cikin wannan abin. Ka bar wanda za su je su yi ta gaba su je su yi ta faɗin su na aƙida. Shine ya ce ka diba wannan aƙidu bai kamata ba, wancan kaza, wancan wannan ne kaza ne, dan wuta ne, wancan wane ne. Shine duka bayanin da yake ya gane yanzu, shi ya fahimta. Kuma jiya daga cikin mutane waɗanda suke suna fahimta daga ko ina suna bayani, suna jin daɗi. In kai nazari sosai abin da ake gaya makan, ka auna da kwakwalwarka. Qur'ani za a kawo maka, a kawo maka hadisi, ka auna. In ka ce to baka so, shikenan, sai ka je ka ɗauki abin da kake so na san ranka, sai ka je ka bi duk abin da kake so, sai ka je ka bi. Voilà. To wannan shine, shi yasa Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Ku kasance ummatan wasata, wata al'umma ta tsaka-tsakiya mu musulmi. Ba wai mu kasance ba mun ta yi extremism da sauransu. Me yasa Allah ya faɗi wannan maganar? Dan kakka shiga extremism kin ne Allah ya ce ka tsaya alwasatiyya, tsaka-tsakiya. Il faut faire la part des choses. To in ka ce guri guda za ka tsaya kenan, in baka yi ba hankali daga can za ka ta yi extremism kinka. A ko ina ka diba can, ka diba nan, ka dibo ayoyin Allah. To Allah ya ce duka musulmi ƴan uwan juna ne. Bai dace ba musulmi ya cuci musulmi ɗan uwan shi, ya zalunce shi, ya karyata shi, ya ce mishi fasiki ne, ya ce mai kaza ne, ya ce mai kaza ne. Sai har hujja ta bayyana a ga mutumin wannan, a lokacin za ka iya furta wannan. Saboda shi wannan baki shi yake kai mutum jahannama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Mu'az bin Jabal, ya ce lalle, ya ce kai hankali da wannan, ya nuna mishi harshe. Yace ya Rasulullahi, har wannan harshe zai kai mutum jahannama? Yace ana kikkifa kan mutane ne jahannama, fuskar su ta fara zuwa jahannama kafin gangan jikinsu, in ba dan wannan ba harshe. To wannan shine. To addinin wannan c'est très simple. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj millata abikum Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ba a sa muku ba tsanani a cikin wannan addini. Hanya ce ta kakanku Annabi Ibrahim, mai kakkele hanya. In za ka bi Qur'ani ba za ka bace ba. Duk wani abu, duk wata hayaniya da za a maka, auna ta da Qur'ani. Wallahi za ka samu amsar ta. To wannan shine. Sai bayanin da ya ce ai gashi nan, ba wai comportement kinka ba Allah yake dibi, kai ka bar gemu ne ko ka ɗage wandonka ne ko ka yi wani wane ne shine zai ba da siffa kai wannan ne, kai ne sunna, kai ne kaza. A'a, Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila aswarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah bai dibi zuwa ga surar jikinku ko gangan jikinku ko kai hori ne ko kai baki ne, walakin yanzuru ila qulubikum. Allah iya dibi ne a zukatanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce Allah subhanahu wataala iya sama al'arshin shi, ya ce ba abin da yake dibi, ya ce zukatan mutane shine yake dibi, shine Allahumma ya muqallibal qulub, shi yake juya zukate. Wannan addu'a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kullum dan Allah tabbatar da shi a bisa kan addini da imani. Addu'a ce wadda ta dace mu riƙa yin ta kullum. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar sabbit qalbi ala dinik. Ka tabbatar da zuciyarmu a cikin addini. Zuciya kenan muhimmancin ta. Ba wani inda ka bubota a wani aƙida, a zuciyar wannan ita ce gyaranta ne za mu yi yanzu. Shi yasa na kawo muku wani maudu'i a nan, les problèmes de cœur. Duka na yi les différents cœurs da akwai, les différents cœurs da akwai irin waɗannan na mutane. Zuciya wadda take alƙalbul marid da sauransu duka da gashi nan, wannan gashi da suna annafsul mutma'inna da sauransu duka, irin waɗannan duka na kawo muku a nan. To wannan shine kuma manzon Allah ya ce a cikin gangan jikin mutum akwai wata tsoka. Wa inna fil jasadi mudgha.
Wa iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Yace lalle a cikin gangan jikin mutum akwai wata tsoka, in ta kasance ta yi kyau to duka gangan jiki zai yi kyau. Yace in ta kasance ta gurɓata, yace gangan jiki duka zai gurɓata. Sai ce ku saurara ku ji, yace ita ce zuciya. Ko ba haka ba? Wannan hadisi kun karanta shi an ahalar Riyadu Salihin, kun san hadisin. Kuma kamar irin wannan hadisai in mun ɗauko su cikin arba'una hadis, hadisi guda iya yin wata minti 40 ko awa guda. Ba wai karantawa bane kawai za a yi maka fassara ta Larabci da wannan a ce maka ma'anar shi kenan. A'a, za a buɗe shi ka gane ina ne za ka shiga da shi, ina ne za ka sa wannan hadisi. Wannan shine. Kuma ka ɗauko ayoyi na Ƙur'ani da suka dace da hadisin, za ka same su. Kuma ayoyin Ƙur'ani in dai ingantaccen hadisi ne, kana karantowa in ka san Ƙur'anin za ka hararo wata aya ta dace da shi. To wannan shine. Shi Allah da zuciya yake aiki, shi yasa ke cewa inna Allaha alimun bi zati sudur. Allah ya san ababen da suke cikin kirajen ku, cikin zukatanku. Kenan Allah shi yasa Allah a wannan manzon Allah ce Allah iya dibin zukatanku ne, ba wai surar ku bai ke diba, ba wai gangan jikin ku ba, kai baki ne, kai dogo ne, kai hori ne, kai balarabe ne, kai baki ne. Allah babu ruwan shi da wannan. Allah wannan bai sha mishi kai ba. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah iya dibi zuwa ga zukatanku ne. Mu gyara zukatanmu, wannan mu gyara imaninmu. Wannan shine abin da ya kamata mu ci gaba da faɗakarwa. Kuma na ce addinin musuluncin wannan addini ne très simple. Yau inda za ka ɗauki wannan hadisi Jibril ka yi application shi gaba ɗaya, rukunai duka na imani, na addini, na waye, duka hadisi Jibril ya zo. Kalka bi kowace sect, wallahi summa tallahi za ka shiga aljanna. Insha Allahu za ka shiga aljanna. Ba a ce maka ba wajibi sai ka bi wata ɗariƙa, dukansu ɗariƙoƙi ne ai. Me ake cewa ɗariƙa? Hanya shine. Eh, babu duka wata hanya wadda ta huce ka bi abin da Allah ya sabko maka, shine Alƙur'an. Hadisan manzan Allah ingantattun, in ka auna su da Alƙur'ani ba za ka taɓa gani sun ci karo. Amma sai a ta jeho muku hadisai wanda suke cin karo da ayar Qur'ani, sai a ce maka a wannan hadisi ne na manzan Allah sallallahu, sai ka buga shi da Qur'ani sai ka ga ina Qur'ani ta yi gabas shi yayi yamma. To ai ka san wannan ba maganar manzan Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Shine manzan Allah yace wa iza sami'tu shay'an anni fawaznuhu bi mizani shar'i wa man wafaqa fakuzuhu wa man khalafa fatrukuhu. To wannan ita ce ka'ida ta ilimin na addinin in kana so ka tsaya a bisa kan alwasatiyya, tsaka-tsakiya, kalka ta ka zama extremist. Duk wanda suka shiga cikin ta'addancin nan, extremism kin nan shi suka bi, suka je suka shiga ta'addancin wannan. An yi amfani da jahilcin su, sun tsaya bisa kan wannan aƙidar tasu, abinda suka kwankwada ne bisa kan littattafai da dama, waɗanda littattafan akwai wanda da yawa na karanta su, na san akwai hatsari karatun su, in kana ka san akwai hatsari wanda mutum in ya ci gaba iya karanta su zai iya zama radical, wanda zai ga kowa ma kafiri ne, shi kaɗai ne musulmi, kawai shi sunna ce yake yi. Eh, to Allah ka sa mu dace. To wannan shine bayani na wannan lattijo, wannan bahulla ce. Allah saka mishi da alkhairi da duka ƴan uwa gaba ɗaya, waɗanda duka kowa in ka ji abu na alkhairi to shine wannan. Eh, kuma harshen wannan da baki sai mu kiyaye shi. Eh, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da tashin kiyama, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Saboda duk abin da zamu furta akwai mala'iku suna nan suna rubutawa. Gobe kiyama in ka mutu littafin ka ne za a lullube a je a kai a aje. In aka zo a nan ne za a zo a maka sikeli, a maka waye. Wannan duka tashin kiyama abubuwan da za su zo duka mun yi étape vers la demeure dernière a cikin wannan kafa. Tun daga lokacin da aka haihi mutum har aka mutu, ya mutu aka binne shi, a hakamul jana'iz, duka mun yi shi a cikin wannan kafa. To in sakamakon abubuwa da suka muni yawa da wannan abubuwa da muke kullum kuna gani GC OKP bisa kan wannan matsala ta ƙasar mu da saura, shi ma babban jihadi ne nake na faɗakar da al'ummar mu, kuma alhamdulillah ana cin nasara. Al'umma suna fahimta sosai fiye da yadda kuke tsammani, wallahi sun mutallai mutane suna fahimta. To Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu ikhlasi a cikin abin da muke, Allah sa mu yi dan shi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.